Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, Leƙa Gidan Kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkamu da sake saduwa a filinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Idan mai kallo da sauraro bai manta ba, satin da ya gabata mun yi baƙuwa ta musamman, baƙuwa wanda ta fayyace mana abubuwa da dama. Ba wata wacce, Dr. Ummi Tijjani ne daga babban asibitin na Ringim wanda yake Jigawa, wanda ƙwararriya ne wajen abin da ya shafi ƙashi, ya shafi tsoka da kuma jijiyoyin ɗan adam, wanda ake kiransu physiotherapist. Sannan kuma ita ƙwararriya ce kuma a wajen abinci, wanda ake kiransu nutrition da dietetics na wanda yake dealing da healthy living, at the same time kuma da weight loss. Weight loss shine wanda muke magana, wayanda suke da kiba za su rarrage kiba. Ta yi maganganu masu mahimmanci, ta yi maganan abinci, ta yi maganan cututtuka, har ta ba mu labaran kanta inda lokacin tana da kiba da abin da ya sa ta yi wannan course ɗin a matsayinta na ya mace, wanda ta samu ƙalubale daban-daban wanda ake bibiyanta da shi akan cewa ita mace me yasa ta yi wannan course ɗin. Ta duba kuma yanayin mata don ta taimaka wa mata yanda za a fita da mu, domin bai dace ba a matsayinmu na musulmai komai sai a ce maza ne za su riga mana. Yau idan za mu samu likita mace, nurses mace, su ne masu karɓan haihuwa, masu gaya mana, masu binciken jikinmu da komai da komai, ina gani mata za mu fi jin daɗi. Saboda haka wannan satin ma mun ƙara kasancewa tare da Dr. Ummi Tijjani daga asibitin Ringim, babban asibitin Ringim, kar manta. Dakta, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da dawowa. Barka da dawowa. Muna godiya fa, muna godiya. Allah ya biya. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Idan mai kallo da sauraro ba mu manta ba, satin da ya gabata mun yi alkawari cikin ikon Allah da ƙudurarsa za mu yi magana game da hidima na auratayya, wanda za mu gani idan namiji zai samu mata ko mace za ta samu namiji, za a yi aure, sai a ga miji yana jera irin matar da yake so, yana son doguwa, yana son siririya, yana son kaza, yana son kaza, yana jerawa. Da cikin ikon Allah, Allah zai bashi irin wannan matan da yake buƙata. Idan ya auro ta kuma ya kawo ta, lokaci kankani ne sai a ga kuma ta buɗa. To ina ganin watakila dokta za ta gaya mana dalilin da ya sa ita matar take budawa. Cikin abin da ya sa ta mata take budawa, za a gani mata za ta zauna ta jera abinci, kwai 10, kwai 20, ta ci da safe, ta ci da rana, ta ci da daddare. Za a zo a zauna, bata san lokacin da za ta ci abinci mai nauyi ba, bata san lokacin da za ta ci light food ba, bata san ma me ake kira balanced diet ba. Ita dai kawai ya cika fridge da nama, ga kuma su kifi a nan, ga waye. Wannan portion din da ake faɗa na daidaita abinci bata san shi ba. Wannan kafin lokaci kaɗan, cikin farko sai a ga ta buɗu, wata wata 6 bata kai ko ina ba, sai ta fara cewa mijina yana complain, a fara samun tashin hankali, yana ganin ta yana tsaki, ya daina zaman gida, ya ɗauki wayarsa, ya zama tashin hankali. Yau za mu ji daga dakta yaya matan da aka aurar da ita wacce za ta yi ciki, za ta aihu, ya kamata daidaita abincinta ta gane, saboda mata da yawa suna yawan biye-biyen maganin mata, komai sai a ce maganin mata. Ina so mu tambaye dakta ko abincin da muke ci zai iya serving akan wannan da zai ɗauke mana wannan matsala na bushe wannan da ake gani, mace ta ce yau ba ta da ni'ima, ba ta da ni'ima, ba ta da ni'ima, ya zame mana matsala da masifa. Ko kuma a namijin da ake samun wannan low sperm count din, ake samun zero sperm count, ko za mu iya samu daga dakta menene za a iya gyarawa ko kuma menene za a samu don mu fahimta cikin ikon Allah. Dakta, gare ki. Kamar da ka ji na yi bayani mai ɗan tsayi, na yi ne saboda masu kallo da sauraro su fahimci inda muka dosa.
Na fahimta.
Idan mace za ta yi aure, wani lokacin za ki ga ana kaman body spa, watan ana su dilken nan, a gyara jiki, a yi halawa, a yi kaza kaza. Kuma ni abin da na sani shine a cikin abincin da ma'aurata suke ci, idan ko kuma a ce abincin da ɗan adam yake ci, akwai abinci mai gyara fata. Wani lokacin ba sai mutum ya je ya yi irin wannan ba, domin idan har abinci bai samu mutum a ciki ka ji lafiya ba, kika je kina ta gyara gyaran banza, lokaci kaɗan ne idan fatan ta yi kwana 2, kwana 3, wani lokaci ma saboda babu abinci mai lafiya jiki sai ya kuraje, ya lalace.
Ko ya tamushi.
Ina so Yawwa, ina so ko za a gaya masu kallo da sauraro wani irin abinci ya kamata idan kamar za a aurar da amarya, me ya kamata a mata tanadi?
Da kyau.
Eh.
Kamar yadda malama ta faɗa a baya, mun faɗa abincin mutum garkuwar mutum.
Na'am.
Garkuwar jikinsa. Sannan kuma mun sani akwai saying ɗin da Bature yake cewa "You are what you eat." Kun gane. A baya duk wanda ya saurari shirin da muka yi na wancan satin zai san cewa mun faɗi kasa-kasan abinci da kuma amfaninnukan da suke a jiki. Kin gane malama? Akwai abinci, kasan abincin da bamu bashi muhimmanci ba. Su ne minerals and vitamins wanda ake samun su a vegetables da fruit, ganyayyaki da 'ya'yan marmari.
A cikinsa ake samun minerals and vitamins. Skin ɗinki yayi kyau, yake kyalli. Ki zamana cewa ba abu shake ba, kina da ni'ima malama, a cikin wa'innan abubuwan ake samun su. In kika lura kuma za ki ga cewa ba a bawa ganyayyaki da 'ya'yan marmari muhimmanci Ba a ba su muhimmanci Yawwa, sannan kuma da madara.
Ba a ba su ba gaskiya. Ba a ɗauke su ma suna da wani muhimmanci ba. Eh, da madara.
Kin gane malama, saboda madara tana ita ma da calcium, su sinadarai da yawa wanda suke taimakawa haka.
Sosai.
Inda a ce za a mai da hankali, a ce ma ba ma wai lokacin da za a mata aure ba, a ce ke a matsayinki na uwa ko ku iyaye kun gyara abincin gidanku na yadda za kasance za a ringa cin vegetables, ganyayyaki yadda ya kamata, a ringa cin 'ya'yan marmari yadda ya kamata. Wallahi malama, yarinya in ta tashi aure ba sai an bata lokaci wajen wannan wahalhalun ba.
Sosai.
Saboda za ki ga jikinta yana kyalli kamar tana shafe-shafe. Ko ba shafe-shafe take ba. Shafe-shafe ne, abinci ne take ci wanda yake da sinadaran da zai kwantar da fata.
Ya gyara fatanta.
Fata ba za ta takushe akan lokaci ba. Abinci ne tana shan su romo, irin kazan na a dafa ta da romo da sauran kisan akwai collagen a ciki. Kafafuwan kaza da kan nan suna da collagen. Collagen shine yana gyara skin da sauransu.
Yake gyara fata.
To in za a ringa shan su roman nan, su waye, su ganyayyaki, su ƴaƴan marmari, za ki ga wallahi malama kullun yaran gidan sai a ringa cewa ko rarrafan kafet ne ko waye waye da sauransu, ba a san cewa abincinsu aka inganta ba.
Tabbas. Haka ne.
Kin gane?
Haka ne.
So ai malama, kullun ina mamaki in ce yanzu alal misali in za a aurar da mace malama, gidan da suka yarda da kansu, daman tun da ta girma an koya mata girke-girke da sauransu.
Tabbas.
Ai ba sai ya rage biki saura sati ɗaya ko wata ɗaya ba ake koya mata girki.
Tabbas.
Tun da ta taso ake koya mata.
Wannan tun daga ciki ma kin fito kina kallo ana yi, tabbas.
To malama, wannan zaki ga cewa in yarinya ta taso a irin wannan gidan, an kai ta gida da wahala ta samu matsala wajen girki da sauransu. To haka zalika in kina son ki kar ta samu wa'annan matsalolin da ake samu idan an aurar da ya, to ki yi ƙoƙari ki inganta abincin gidanki.
Tabbas.
Ba mu da matsala wajen cin carbohydrate. Shinkafa, taliya, waye waye, daman shi muka fi ci. Ba muna da ɗan matsala wajen protein, sai ake tunanin in baka ci kwai ba, baka ci kifi ba, baka ci protein ba. Ga waken suya nan, ayi awara da shi, ayi miya da shi.
Kuma da time ɗin ko?
Kin gane malama, ga wake, wa'innan abubuwan, ga ganyayyaki. Ganyayyaki ba a ce sai mai tsada ba. Ba yadda za a ce a unguwa guda ko gari guda an rasa wani ganye da yake arha. To lokacin da Allah ya kawo wannan ganye yana arha, ku ta cin shi.
A ci ganye Haba, tun yaushe.
Ku ta cin shi. 'Ya'yan marmari zaki ga lokacin mangwaro, lokacin waye, lokacin waye. Ai akwai hikima ta haka. Duk lokacin da wani fruit ya zo season, ku sha iya shan ku. To sai kiga cewa idan an zo biki kawai an mai da hankali ta ci gaba da shan sosai su madara su waye, sai kiga an yi lamun lafiya, babu wata matsala.
Sosai.
Kin gane?
Sosai.
Sannan akwai magana da kika yi ta kiba. Kowane namiji da irin matar da yake so. Wani zai ce miki siririya yake so, wani mai kiba. Amma ko mai kiba ce in an aure ta ba a son ta wuce misali.
Haka ne, an fi so dai dan bulbul jiki yayi kyau dai.
Siririyar mace kuma idan namiji ya ce siririya yake so yayi auro ta, ko za ta canja ta murmure ba zai so ta fashe ba, ta yi kiba sosai.
Sosai.
Idan mai kiba sosai zai so, zai je ya auro mai kiba. To abin da yake faruwa shine malama, duk wanda kika ga yana ƙara kiba, yana bawa jikinsa sama da buƙatar jikinta ne.
Haka ne.
Kin gane? Bari miki wani misali da kuɗi wanda za mu fi ganewa.
To.
Yanzu alal misali malama, kina da banki da kike ajiye kuɗi.
Na.
Jikinki a rana akwai wani calculation da muke yi based on age ɗin mutum, shekarun mutum da tsawonsa da ƙibarsa da kazar-kazar ɗinsa, sai mu gano adadin abincin da jikinsa yake buƙata. To idan aka ba mamaki na yi miki wannan lissafin, sai na gano cewa jikinki 2000 calories yake buƙata. Wannan calories ɗin wani ma'auni ne na abincin da muke ci.
Haka ne.
Kamar yadda ake auna me zan ce, kamar yadda ake auna nauyi da kilogram, kg. To shi ma abinci haka ake auna su da calories. To sai na gano cewa 2000 calories ke buƙata a rana. Kin gane malama? To sai ya zama na cewa mu ɗauki wannan 2000 calories ɗin kamar kuɗi 2000 ke buƙata kullum ki yi rayuwa ba tare da takura ba tare da matsi ba. Sai ya zama na cewa kullum 2000 nan ake baki. Kullum 2000 nan ake baki. Banki, kuɗin bankin ki zai karu? Ba zai karu ba. Saboda 2000 ke buƙata kuma 2000 ke samu.
Kawai.
To kin ga wannan, ki riƙe wannan misali.
Insha Allah.
Na biyu kuma sai ya zama da cewa 2000 kike buƙata, amma kullum aka zo saboda gata sai ake baki 3000. Bankin ki zai ke karuwa ko ba zai ke karuwa ba?
Zai ƙaru.
Saboda akwai surplus na 1000. Kin ga kullum zaki na ƙara bankin ki dubu ɗaya.
Zai ƙaru. Haka ne.
Ki riƙe shi ma wannan misali. Misali na uku shine kina buƙatar 2000 amma sai ake baki 1500. Kin ga ana An rage miki.
An rage.
Me zai samu da kuɗin bankin ki? Raguwa zai ringa.
Zai ta raguwa.
Saboda dole ki ringa ciro 500 kina haɗawa akan 1,500 ɗin nan don ki balance.
Ai balancing.
Yawa. To wannan misalan da na baki shine misalan mutum ya ta ƙara ƙiba da wanda zai tsaya a yadda yake da wanda kuma zai ke raguwa. Na farko da na misali na farko da na baki cewa kina buƙatar 2,000, 2,000 ake baki, shine wanda zaki ga kullum kika gansa haka yake, saboda abin da jikinsa yake buƙata na abinci shi yake bashi. Ko kuma idan ya bashi abincin da ya fi ƙarfin shi, zai motsa jiki ya ƙona sauran. Shine zaki ga kullum ita dai wannan kullum yadda na ganta haka take, ba ta ƙaruwa ba ta raguwa. Shine misali na farko da na baki. Misali na biyu kuma da kike ajiye 1,000 surplus saboda ana baki sama da abin da kike buƙata. Shine misalin da zaki ga mutum yana ta ƙiba. Wannan bankin ajiye kitse ne.
Eh, bankin ajiye kitse kamar.
Yawwa.
Yawwa, ana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa.
Idan 2,000 jikinki yake buƙata, malama, in kika ba jikinki 3,000, ba abin da zai da wannan surplus ɗin 1,000.
Sosai.
Kitse zai mai da shi ya je ya ajiye miki a jikinki.
Kuma ya zauna zai mai maka tashin hankali. To malama, sai time ɗin da ake cin abincin. Wani time ya kamata a ci breakfast, lunch, dinner? Domin mutane za ki ga wasu sai su ɗauka gayu ne. Ki ga mata ta zo an yi karya kumallo, dan Bahaushe ya ce karya kumallo da safe. Wannan kumallon karya shi is very important ga ɗan adam.
Very important.
Now idan aka zo aka kawo abinci da safe, sai ni kin san bana cin breakfast yanzu sai ƙarfe 11, ƙarfe kaza kaza. Ni kuma sai ina gani kamar ni Juwairiya ni ba zan iya cin breakfast a wannan lokacin ba. Wanne ne asalin time ɗin breakfast?
Abin da ya kamata mutum ya breakfast 7 zuwa 8, malama.
7 zuwa 8.
Ka yi breakfast ɗinka.
Ka yi breakfast.
Saboda idan baka cin abinci da safe, malama, ka daɗe a wannan yanayin baka cin abinci da safe, to akwai wasu cututtukan da suke iya samun mutum.
Tabbas.
Kin gane?
Tabbas.
Na farko ƙwaya ɗaya da zan faɗa shine waɗanda shekarunsu suka ja, in dai ba sa cin abincin safe, to in ba su yi wasa ba sai sun samu shuga. Ko kuma idan suna da shuga zai yi worsening, a rasa gane kanshi, ko suna shan magani ko suna kula, za ki ga baya daidai. Kin gane? Idan kuma shekarunka bai ja ba, kana irin matsakaicin shekaru haka, abin da zai faru shine akwai wani abu da muke cewa metabolism. Wato injin jikin mutum shi yake markaɗa abinci, ya tace, ya haɗa wancan, ya haɗa wancan mai amfani, ya shirya wancan mara amfanin, to za ki raunana shi.
Ya zama ba shi da ƙarfi.
Yawa.
To yanzu kaman koko da ƙosai as breakfast. Koko da ƙosai balance diet ne?
Malama, to some extent balance ne. Tunda kin ga koko ai carbohydrate ne. Kosai kuma ya zama protein, amma it's not a healthy combination. Saboda me?
Me yasa bai zama healthy combination? Me kuma za a ƙara masa ya zama healthy combination?
Na farko za ya farko ma abin da ya sa ce is not healthy combination, wannan kosan tsumbula shi da aka yi a cikin mai ya naɗi mai.
Ya naɗi mai. Asalin naɗa. So man ya yawa.
Yayi yawa.
Eh.
Kin gane? Akwai wani abu da muke yi, ina son kosai. To yadda nake yi, malama, kin san Kin san masa?
Sai a matse.
Kin san kaskon yin masa? Ko da ke ai bai kamata in tambaye ku kuma kun san kasko, tunda al'adar 'yan Bauchi yawa yawa.
Hausa Fulani, Garinmu garin masa.
To kin san wannan kaskon tanda da ake waina. To kullun kosai na, in ina so in ci kosai, zan bubbuga shi sosai ya bubbugu, malama. Sai kawai in shashafa mashi mai. Sai in zuzzuba kaɗan kaɗan a ciki, sai in rage wuta, sai in rage.
Masu kallo da sauraro, yau ga wani kosai ta musamman daga bakin Dr. Ummi. Ga kosai fa ta musamman mai kalan masa. Da fatan kun ji me ta ce, cewa ta yi saboda mai da yawa. Na yi tambaya ne game da koko da kosai. Ta ce kosai idan an zumbula shi a mai, yana maiko yana masa yawa. To akwai yanda za a yi a rage masa maiko. Yanda za a rage masa maiko, wannan kaskon masan dai da muka sani, za a buga kullun ya bugu sosai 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 na kullun kosai. Idan sai a dan shafa masa mai yanda aka saba wa masa, sai a zuba shi kawai, sai a juya shi.
Yawa, sai a juya shi, malama.
Yanda ake yi wa masa.
Shikenan, sai ka ci kayanka.
Kuma ya daɗi.
Wallahi malama, daɗi.
Kuma ka ba da wani abu na daban.
Sosai, kuma ba za ka ringa jin maiko yana taso maka ba. Saboda matsalar shine idan ka ce wanda ake tsumbula a mai zaka ci, zaka iya cin biyar ka haƙura ne?
Ba zai yiwu ba.
In dai kai ma abocin kusa ne ba za ka to
Ba zai kamar ni ai sai na ci.
Malama. To kin ga in dai ba za ka haƙura ba, gwara ka yi tunanin wace hanya za ka yi ka mai da shi mai lafiya.
Ya taimake ka.
Kin gane, malama? To abin da muke yawanci, abin da muke koya mata ke da yawanci abinci, in kin ce kai ni fa ba zan iya rayuwa ba abu kaza, to sai mu duba mu ga ya za a yi abin ya zama mai lafiya.
Another one again, ma'abota Indomie. Indomie akwai yadda za a rage calories ɗin da na kaman Indomie akwai calories, high calories a ciki ko? Haka ne, Calories ɗinsa ya yawa.
Akwai calories sosai.
To idan ku calories ɗinsa ya yawa, ya za a yi wani irin ya za a yi balance ɗin?
Gaskiya.
Saboda na ga yanzu wannan generation ɗin da muke ciki ba yanda za a raba su.
Indomie generation.
Indomie generation. Wannan shine sunan shi kenan, wannan Indomie generation. To ya za a taimaka wa mutane da wannan Indomie ya samu ya ɗan yi balance in zai yi?
Excellent, excellent. Na farko, malama, In an tashi a tafasa ta, ruwan farko a zubar. Idan aka zubar, sai ki zo ki dan sa ruwan ki daidai azanci da kayan miyar ki, sai a saka indomin. Idan ta kusa, a sa alayyahu, a saka kwai. Idan ko ba za a sa kwai ba yau, ko a sa cabbage, ganyen dai da ke so.
Ko a sa cabbage. To za a iya sa su cucumber, su carrot.
Sosai malama. Ai in an ce ganye, in an ce vegetable Sosai.
Ko albasa mai ganye. Ko ugu ma za a iya sawa.
Excellent.
Duka za a iya sawa.
Duk wani ganyen, malama, za a iya sawa. Idan ma ba za ki sa kwai ba, za a iya sa wake. In ba za a sa wake ba, za a iya sa awara. Kin gane?
Kana ɗan auren ka.
Yawwa.
Kuma ya kamata gidaje ma ana yin auren nan ana ajiye, tunda auren waken soya nan ba wahala ba ne da ita.
Yawwa malama, kuma gashi tana da protein source ce mai kyau. Kin gane? So idan aka yi haka malama, na farko shine indomin kanta za ki ga ta ma ƙara yawa, ba za ki iya cinye yadda kika saba cinyewa ba.
Haka ne.
Na ɗaya kenan. Na biyu, za ki daɗe baki ji yunwa ba saboda wannan ganyen da protein ɗin da kika sa.
Kuma an sarrafa ta ta wata hanya mai kuma daɗi, mai inganci.
Yawwa, kuma za ta amfane ki mai kwanta cutar da ki.
Haka ne.
Kin gane?
Haka ne.
Akwai wani experiment wata rana, malama, ki gwada a gida.
To, insha Allah.
In kin tashi wata rana za ki ci indomi, ki ci ta zallar kar ki sa mata komai kawai, ki in ba kayan miya ba. Ki ci ta. In kika ci ta, ki riƙe lokacin da kika ci. Wataƙila a ce 7 ɗin safe. Sai ki auna ki ga yaushe kika ji yunwa. Sannan yaya yanayin kazar-kazar ɗinki na ranar. Sannan wata rana in kika tashi indomin, sai ki sa mata ganye, ki sa mata protein ɗin da ke da shi, ko kwai ko kifi ko awara ko wake.
Ko wake.
Adadin wancan. Sai ki duba ki ga yaushe kika fara jin yunwa. Sannan ya yanayin kazarniyarki na ranar yake. Saboda wani lokacin abinci yana sawa ki tashi kawai ba abin da kika yi, amma ki ji jikinki very weak. Ki ji ki very weak, kin kasa yin komai, ni ban yi komai ba.
Sai ni dai ba zazzaɓi nake ji ba. Amma na rasa yaya dai.
To yanayin abincin ki ne.
Kaza.
Idan kika yi wannan experiment din malama, za ki ga cewa ranar da kika sa mata ganye, kika sa mata protein, kika sa mata waye, za ki cewa kin daɗe biki ji yunwa ba. Sannan kuma wallahi activeness ɗinki, activity level ɗinki sai ya zama daban. Za ki ta mamaki, ki ji kamar za ki rungumi zaki malama, saboda yadda ke jin ƙarfin jikinki. Kin gane? Amma ranar da biki sa mata komai ba, kika bar ta haka, in kika duba za ki ga cewa wallahi nan da nan kika ji yunwa, wataƙila awa 2 ta yi yawa, ki ji kamar an min sata a ciki. Me yasa ake cewa wai tsutsa ka ci? A ce kin ci tsutsa, ba dole ki ji yunwa ba?
Haka ne.
To abin nan da nan za ta narke.
Haka ne.
Babu wani fiber a cikinta.
Babu.
Kin gane malama?
Haka ne.
So almuhim dai, kamar yadda kika faɗa shine ko da a ce barantana ba namijin da zai so mace mai ƙiba marar misali. I'm sorry to say.
Mai nishi. Gaskiya.
Saboda idan kana da ƙiba malama, kin ga ba za ka kula To kafin ki tashi ma yayi fushi ya ɗauka.
Ɗauko min jakan nan. To. Haka ne. Haka ne.
Ba za ki iya kula da gida ba.
Haka ne. Ƙazama zama.
Wani girki za ki iya? To.
Jikinki ƙazanta, gidanki ƙazanta, ayanki ƙazamai.
Saboda ko kina so ba za ki iya tashi ki ba.
Tabbas.
Na baki labarin lokacin da nake da kiba ta wuce misali malama, in na je aiki na da Allah, ƴaƴana a nan suke zuwa su tarar da ni, bana iya koyo, zan iya girki ba saboda na gaji, kafa ciwo baya ciwo.
Sosai. Subhanallah.
Kin gane? To ko da a ce mijinki yana cewa ni kiba ta bata dame ni ba, in dai kina nishi sannan ba kya iya yin ayyukanki na gida da sauransu.
Sosai.
To a hankali ma ba wani amfani da zaki yi wa mai gidan naki. Ba za ki kula da shi ba, ba za ki kula da gidanki ba, ba za ki kula da 'ya'yanki ba. Ta ina zai zauna da ke? In ma ya zauna da ke, me yasa ba za ka ga wulaƙanci iri-iri ba malama?
An samu damuwa. An samu damuwa. Sai abu na uku, akwai wance abin da ya biyo baya, abincin rana. Ƙarfe nawa ya kamata a ci abincin rana?
Malama, 1:30 zuwa 2.
Shine abincin rana.
Shine abincin rana.
To kin ga masu kallo da sauraro, muna da wani irin ɗabi'a gaskiya, wani gida idan ka je sai a samu lokacin abincin rana ƙarfe 3, ƙarfe 4. Ƙarfe 3, ƙarfe 4 shine lokacin cin abincin ranar su. Wani lokacin sai a ga yara sun dawo daga makaranta ai ta kame kame bara a kawo. To wani lokacin kuma sai a samu yanayin mai gida, akwai wanda suke siyan abinci, Dr. Ummi, su ajiye a gida, zaka iya takura ka yi yanayi na yau kuma wani sai ya fita tukunna, ya je ya ɗau block, ya je ya fama, ya dawo tukunna kafin ya samu a ce yadda za a ci abinci. Wani lokacin sai ki samu yanayin samun ne yake kawo haka. To kaman irin haka akwai wani alternative da mutum ya kamata ya yi a gida, kaman yaran, kaman me ya kamata a taimaka kaman a ba su misali? Za a iya yawa wasu na suna kamar irin busar da kanzo, ya su busar da kanzo, wasu kaman za gari, kaman gari in za a iya kara mata madara.
Kafin a ce an kawo abincin da za a dafa. A sa gyaɗa.
A sa gyada.
Yawwa.
Zai iya taimakawa.
Sosai zai taimaka.
Yawwa, gari in aka samo gari sai a sa mata madara, a sa mata gyada, za ta ciwu, zai yi daidai.
Ƙwarai da gaske, sosai, sosai.
Kin ga irin wa'annan.
In ma madara ana ganin ta yi tsada, a sa mishi gyaɗa.
A sa mata gyada, a sa gyada kawai sai yara su samu ci.
Yawwa, a sa gyaɗa, yawwa.
Saboda dai ciki dai kar a bata, because wannan yunwan da ake bari lokaci ne na wani kuma ciwo na daban kuma da zai kama.
Sosai, sosai, sosai.
To shi dinner fa, abincin dare da ake faɗa, ina ne ƙarfe nawa ya kamata a ci abincin dare?
Very good malama, abin da ake so abincin dare. Kada ki ci abinci ƙasa da awa 2 kafin ki kwanta bacci. Kin gane abin da nake nufi? Misali, ke ma abociyar kwanciya bacci ce ƙarfe 10.
Na'am.
Ki yi ƙoƙari 7:30 zuwa 8 kin gama cin abinci.
Na'am.
So ba a so kina cin abinci ki kwanta. Shi fa yadda Allah subhanahu wataala ya tsara jikin mu malama, a tsare yake.
Komai da lokacinsa. Komai akwai abin da zaki yi ya ba da signal cewa ana so a yi kaza. Idan aka ba da signal ana so a yi kaza, akwai sinadaran da za a saukar wanda za su taimaki wannan abin da ake so a yi. Malama, in bacci zaki, kika yi shirin kwanciya bacci, akwai sinadaran da za a sako da za su sa ki zama relax. Idan kika samu wannan relaxation ɗin kika kwanta, ina batun narka abinci?
Babu.
Babu. Me yasa in kina cin abinci kin kwanta ba za ki tashi cikin ki a sankama ba?
Sosai sosai.
Ko kuma Ko malama, ki tashi washe gari da masifaffiyar yunwa.
Ba digestion, bai narke ba. Wasu
Ko kuma da kasala.
Wasu za su ci, za su ci nama, naman kuma naman saniya ƙarfe 10, ƙarfe 11.
Very bad. It's unfortunate. Kashe kan mutum, kashe kansa yake.
Sosai.
Wallahi.
Sai ki ga da daddare a zuwa ci baza nama ai ta ci da
Wallahi malama, illa muke wa kanmu. Mu muke mu muke kashe kanmu da kanmu ba mu sani ba, kuma haƙƙi ne mutum ya kula da lafiyarsa.
A ci kaza, a ci. Sosai sosai.
Ba gata bane.
Domin jikin amana ce.
Yawwa.
Allah subhanahu wataala ya ba mu wannan jikin amana ne.
Yawa malama, ba gata ba ne, ba wayewa ba ne.
Tabbas.
Duk abin da zaki yi, ki ƙoƙari ki ci abinci, ki ci duk ma abin da zaki ci 2 hours kafin ki kwanta bacci. Kuma in son samu ne ki tashi ki tattaka. I don't know ko hadisin is authentic, malama. An ce ana so in ka ci abinci ka yi taku ko 40 ne.
Sosai, exercise ai an san akwai exercise ai dole mana.
To kin gani, kin gani. So it's very very bad. Mutum 2 hours kafin ki kwanta bacci ki ci abinci, sannan ki yayyawata, ki yayyawata. Kin gane malama? Shine zaki zauna lafiya, ba ki rikita jikinki ba. Ba ki rikita shi ba. Kin gane? Kin mai signal. Kuma another thing shine ana so ki samu routine time na yin komai, hatta abincin.
Tsari. Ai idan kika duba kika gani, ai Allah subhanahu wataala ya halicce mu akan tsarin lokaci.
Yawwa, malama.
Allah subhanahu wataala shine wanda ya rantsuwa da lokuta daban-daban. Haka ne ko? Domin ya gaya mana ya halicce mu ne akan tsari na lokaci.
Kuma suna da muhimmanci.
Suna da muhimmanci. Idan ba haka ba, me yasa muke da lokacin sallah, muke da lokacin bacci, ake da lokacin azumi? Zaki azumi ne Ramadan a wani wata yanzu ba zai yiwu ba. Ko ba haka bane?
Lokacin ibadu manya-manya kamar hajji.
Lokacin azumin ma an gaya mana daga fitowar alfijir ne zuwa faduwar rana. Gashi nan komai da lokaci.
Ƙwarai da gaske.
To matuƙar mutum bashi da schedule shine matsala. Kuma mun kasa tsara rayuwar mu. Komai rayuwa inda aka tsara ta, da safe da rana me za a yi, da daddare me za a yi, haka duk ga tsara rayuwa.
Sannan another matsalar da a ce baki da fix lokacin cin abincin safe, baki da fix na rana, baki da fix da dare, you confuse your body. A rasa gane, ki rasa gane jikinki.
Ni dakta, na taba samun wani likita da ya gaya min wata rana, ya ce miya da cikin magani, simple maganin ulcer, simple maganin ulcer da ba za ka tsaya ka wani ka sha magani ba, kawai ka zaɓa lokacin cin abinci. Idan 7 mutum yake cin breakfast, tabbatar da 7 ya ci abinci. Idan 2 kike cin abinci, ya zama da 2 kin ci. To kar ki canza wannan lokacin. In Allah da mutum ya fita da hatsarin ulcer.
To kin san me yake faruwa in baki da wannan fixed time din? Me ulcer ai ciwo ne a ciki.
Ciwo ne a ciki.
Kuma abin da yake faruwa idan kina da fix lokacin cin abinci, kin sa kin yi setting jikinki, ƙarfe 7 zan ci abincin safe. Ƙarfe 7 kin zo kin zauna kin ci abincin safe. Daga kin fara cin abinci, akwai acid din da ake secreting a cikin abincin.
Sosai.
Ya kashe ƙwayoyin cuta kuma ya taimaka wajen narka abincin.
Haka ne.
To malama, yau kin ci ƙarfe 7, gobe kin ci 8, jibi kin ci 9. Ai Kin haukata famfon.
Ya zama cuta. Ya zama poisonous ma to the body ai.
Kin haukata famfon acid din. Ko da yaushe zai ringa zuba.
Sosai.
Me yasa ba za ka yi ulcer ba?
Haka ne.
Sannan yanzu malama, ko ke a mutum, dan Allah, idan bako zai zo gurin ki, ba kya son prior notice?
Sosai mana. Da kyau kuwa.
If not, To kin gani, in kawai mutum ya zo miki ba notice, ya kike ji?
Da kyau. Haka ne, ba daɗi.
To haka jikinki yake. Haka jikinki yake. Shi yasa ake so ki sa routine na yin komai.
Haka ne, haka ne.
Yawwa. Shi yasa ake so ki sa routine na yin komai. Akwai lokacin da zan yi kaza, akwai lokacin da zan yi kaza. Allah ya tanadar da sinadarai da za su taimaka wannan abin ya kasance.
Haka ne. Kam, haka ne.
So idan dai har za ki yi wannan, za ki ga cewa ba za ki confuse din jikinki ba.
To tambaya nan gaba da nake son yi shine magana na ruwa. Akwai wasu wanda Allah subhanahu wataala ya halicce su ba sa iya shan ruwa.
Subhanallah.
Ni na san wani, abin har ya bani mamaki. Idan ya zo ya zauna zai ci abinci lafiya, ya narka abincin shi, ya tashi lafiya kalau ya tafi, ba zai sha ruwa. Wata sai na tambaye shi, sai ce min shi ai daga safe zuwa dare abin da zai iya ci, ba zai iya shan pure water biyu ba.
Subhanallah.
Daga safe zuwa dare ba zai iya shan ledan pure water guda biyu, baya shan ruwa.
Subhanallah.
To kuma zaki gan shi a kyamushe wani iri hakan nan. To wasu kuma in suka zo suka yi wani cutar, in suka je asibiti sai a ce musu sha ruwa, suna buƙatar ruwa.
Malama, Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin, amin.
Water is very very essential.
Water is life. Ruwa rayuwa ce.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ya kamata a ce na taɓo zancen nan tuntuni na manta. Ruwa yana da matuƙar amfani.
Sosai.
Babu wani abu a jikinki da za a yi ba tare da ruwa ba.
Tabbas.
Jikin ɗan adam kansa kaso mai yawa Ruwa ne.
Ruwa ne.
Kin gane malama?
Jini da ruwa. Me yasa aka kai mara lafiya, first thing da ake resuscitating din shi a asibiti, a ƙara masa ruwa.
Ruwa.
Sai kiga ya fara farfadowa.
Haka ne.
Ruwan nan yana da matuƙar amfani. Idan baka shan ruwa, akwai al'amura da yawa, hatta su kidney ɗinka, su heart ɗinka, su abubuwa da yawa za su taɓu.
Sosai.
Akalla fa so ake a rana mutum ya sha nothing less than lita 2 na ruwa. Idan da pure water za a misalta shi, kin ga pure water ai 50 cl ne.
Eh, 50 cl.
To a ce kar ka sha ƙasa da 4 sachet of pure water.
Kullum.
Kullum. Idan za ki sha sama da haka, ana son haka.
To amma in ka okay, in ka sa sama da haka ba matsala. Domin sai in ce ni ka ina da shan ruwa sosai.
Ba matsala. Malama, ba matsala.
Eh, ni ka ina da shan ruwa sosai gaskiya.
In za ki sha sama da haka, baki da matsala. Ba za ki ringa gajiya da sauransu ba, ba za ki ringa samun cushewar ciki ba da wasu abubuwa da
To abin da yasa ne maganar ruwa, dan na san gashi lokaci yana mana harara, amma dai zamu zo mu yi maganar ruwan. Na ga akwai wasu likitoci da suka yi magana, ana magana za a iya yin water therapy ma cututtuka.
Sosai.
Maybe idan muka zo za mu zo mu yi magana game da wannan. Gaskiya Dr. Ummi, zaki min haƙuri, zaki sake dawowa sati mai zuwa gaskiya, saboda ina ganin kamar masu kallo da sauraro ba su gaji da ganin ki ba, dan ba mu gama abin da ya kamata mu sauke ba. Ya kamata, na san ana Allah Allah kar Malama Juwairiya ta ce mata ba za ta zo ba, za ta zo, ku yi ku taya ni roƙonta don ta sa ta zo sati mai zuwa. Dakta, ina godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya bar zumunci, Allah ya sa a mizanin hasanati, Allah Ubangiji ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, Allah ya sa gama lafiya, yi wa zuriya albarka.
Amin ya Amin, malam. Amin.
Godiya muke kosai ƙwarai da gaske. Masu kallo da sauraron wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, likitan gidan kowa, a wannan fili namu mai tarin albarka, mu gudu tare mu tsira tare. Ina kiran mu mu kasance tare da Dr. Ummi sati mai zuwa idan Allah subhanahu wataala ya yarda. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah subhanahu wataala ya sa za mu kai mu wani lafiya, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Da wannan nake cewa fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.